Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga wallafar Jamila. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce washe gari ƙarfe 10 na safe jirgin su ya tashi a birnin tarayya. Tunda sai da suka sauka a fadar gwamnati, mai martaba Sarki Abdul Nasir ya yi godiya ga shugaban ƙasa, sannan suka wuce zuwa ƙasar Nijar cikin babban jirgin da suka zo da shi daga masarauta. Tafiyar da ta haɗa mutane da dama, mai martaba da iyalansa waɗanda suka zo, sai kawo Umma da Santi Mardiya, kowace da mijinta da 'ya'yansu, sai Jabir da Haisam da Aliyu da kuma Umar, sai Gwaggo da Azima da Baba Ade. Su ne jirgin ya ɗiba zuwa babbar masarautar Tambar Buzu, wanda tuni labari ya iske masarauta cewa mai martaba na bisa hanya shi da duka iyalansa, tare da wani abin mamaki wanda zai bayyana wa masarauta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ko da suka isa cikin babbar masarautar ta Tambar Buzu, ai sai sa Aliyu da suka kawo suka saki baki har da hanci suna kallon abin mamaki. Domin faɗar irin girma da kuma faɗi tare da kyau da tsari irin na masarautar Tambar Buzu ɓata lokaci ne. Domin wata duniya ce guda mai tattare da al'umma masu ban mamaki da al'ajabi. Domin dukkaninsu farare ne masu tsawo da ƙarfi da zati, kuma yawanci dukkaninsu kamanninsu ɗaya. Da yake isar dare suka yi, gaba ɗaya masarautar ta gauraye da haske, sai wani fitar da kyalle fitilun suke yi. Bayan kiɗan algaitu da tambura baka jin komai. Gaba ɗayan cika masarautar da kaɗe-kaɗe da raye-raye na barka da zuwan mai martaba. Su waziri ne kan gaba da su jakadiya wajen tarbar mai martaba. Bayi kuwa da fadawa haka suka bi layi suna kirarin barka da zuwan amalan sarkinsu. Ai sa Aliyu ba su tsinke da al'amarin ba sai da suka shiga cikin asalin gidan sarautar na fa kallo ya fara. Don su ko a hoto ba su taɓa ganin kyau irin na masarautar Tambar Buzu ba. Mazan gaba ɗayansu sashen Umar aka sauke su, nan ma wata aljannar duniya ce. Sai kawo shi kaɗai aka ware wani sashe mai kyau da burgewa, sai Goggo wacce aka sauke ta a wani katon sashe shi ma mai kyau. Wanda mai martaba Sarki Abdul Nasir ya sanar da su Umma cewa nan ne sashen Goggo na har abada. Lallai wani kaya sai amale. Hakika ɓangaren ya gaji da haɗuwa, domin an narka dukiya tare da hikima wajen tsara ɓangaren mai ɗauke da dukkan ababen more rayuwa. Kuma sashen yana kusa ne da sashen mai martaba Sarki Abdul Nasir. Gimbiya Fasilatu su ma ne kawai bata yi ba lokacin da Umma mai babban ɗaki take ba da umarnin wucewa da Goggo wannan sashen, wanda duk wanda ke faɗin masarautar ya san tsaruwar wajen da yadda sarki ya sa aka ƙawata shi. Sai gashi farar ɗaya Goggo ta zo ta shige cikin ruwan sanyi. Suka sa Azima da Santa Mardiya ɓangaren su Zafira suka yada gajiyar su, a yayin da aka bar Umma da Baba Ade a sashen Goggo suna taya ta zama. Nan suka kwana suna santi da yaba daular duniyar da Goggo ta shigo. Gimbiya Razina ita ma sashen ta ta koma ta jiya gajiya. Haka ma Umma mai babban ɗaki, sakamakon dare ne shi yasa mai martaba bai fita fada ba. Tuni bayi suka yi ta shige da fice da manyan farantai da kwanuka na abincin alfarma tare da farantai na kayan marmari da langa na kayan ciki. Kowane ɓangare sai da aka cika shi da abinci da abin sha. Su Jabir cire rigunansu suka yi shi da Haisam suka sauka kan kafet suna faɗin "Allahu Akbar, Allah mai yadda ya so." Haka suke faɗa suna buɗe kowane kwano da ke gabansu. Haisam ko na gefe yana ɗaukan hoto. Aliyu kallon su kawai yake yana ‘yar dariya. Shi barin su ma yayi ya shige wani ɗaki ya faɗa wanka. Dama shi Umar yana shigowa wanka ya fara yi. Su ko su Jabir banda kalle-kalle babu abin da suke yi. Su fa abin mamaki yake basu. Wai su ne a cikin wannan tafkekiyar masarauta. Washe gari ne masarautar Tambar Buzu ta bunƙasa da jama'a, domin tun a daren jiya mai martaba ya bada sanarwar a yi shaida ta ko'ina a cikin yankin Agadas cewa kowa da kowa ya zo fada a yau. Akwai wani abu da mai martaba yake son sanar da mutane. Shi yasa tun safe fada ta cika da al'umma, kama daga bayi, mata da maza, fadawa da masu faɗa aji. 'Yan cikin masarauta da 'yan waje sai shigowa ake yi don ganin abin da mai martaba ke son nunawa, don dai masarautar bata taɓa tara taro irin wannan ba. A can cikin fada kuwa mai martaba ne ya umarci a shirya Goggo cikin shiga ta gidan sarauta. Haka ma Aliyu ya shirya shi cikin shigarsa irin ta Yarima Umar. Ita kanta Azima an shirya ta cikin shiga irin ta sarauniya. Jakadiya ita ce ta shirya Goggo cikin riga da zani na kayan sarauta, sai wani katon mayafi mai adon fulawa a jikinsa.
Haka suka yane mata jiki da shi, sai takalmin ƙafarta shi ma irin na gidan sarauta ne. In kuka ga Goggo kallo ɗaya ba zai sa ku gane ta ba. Haka zalika shi ma Aliyu shigar riga da wando irin na gidan sarauta da takalmi aka yi masa. Kaya iri ɗaya suka sanya da Umar. Ita ma Azima haka jakadiya ta shirya ta. Wayyo Allah, abin fa sai wanda ya gani. Don haka su Zafira suka hau koɗa ta suna faɗin Princess Azima. Sa'anti Madina abin fa ya burge su sosai kuma ya ba su sha'awa matuƙa. Kimanin ƙarfe 10 na safe mai martaba ya fito fada, bayansa kuma matansa ne Gimbiya Fasilatu da Gimbiya Razina waɗanda suka yi shigar kece raini, kowace da alkyabbarta na alfarma, sai su Zafira da Safaratu da Yarima Umar. Ko da suka shiga fada sai suka samu ta cika da mutane, nan aka miƙe ana gaisawa da mai martaba. Fadawa suna kakkarewa har suka isa mazauninsu inda aka tanadar musu. Mai martaba da ke kan karagar mulki ya yi magana ga mutane bayan gaisuwa da kuma fatan alkhairi, ya sanar da mutane cewa yana so ya bayyana wani abu zuwa gare su. Waziri ya yi wa magana a kunne, sai ya tashi da sauri ya isa wajen jakadiya ya yi mata magana, da hanzari ta miƙe ta fice daga fadar. Can babu daɗewa sai ga ta ta dawo. Bayan ne mata suka fara shigowa, sannan Umma mai babban ɗaki ta shigo, hannunta riƙe da na Gwaggo. Su Umma da Baba Ade na mara musu baya, bakin su ya ƙi rufuwa. Shi ko kawo dama yana cikin fadar yana kallon abin mamaki. Daga su sai Azima wacce kanta ke sunkuye, wasu bayi ne ke biye da ita a baya, sai su Kaftin Aliyu wanda ke tafe shi da Jabir da Haisam, sai sarkin gida da ke take musu baya. Lokacin da suka shigo babu wanda idan mutane ya koma kansa sai Gadanga, saboda ganin tsananin kamarsa da Umar. Abin da ya ba mutane mamaki shine ganin Umar a zaune a gefen mai martaba. To idan ba Umar bane, shi wancan ɗin wane ne? Abin da ke ran mutane kenan har suka samu wajen da aka tanadar musu suka zauna. Fada ta yi tsit, mai martaba ne ya yi wa waziri magana, shi kuma ya yi wa Shamaki magana, wanda ya miƙe da hanzari ya fara ba da shelar kowa ya saurara, mai martaba zai yi magana mai mahimmanci. Aiko fada ta yi shiru, kowa na sauraron mai martaba, wanda saboda muhimmancin maganar da zai yi har sai da ya miƙe sannan ya fara jawabi. Nan take mai martaba ya sanar da su labarin matarsa Suwaiba da kuma ɗansa Aliyu. Gabaki ɗaya fada ta ɗauki kabbara da san barka. Nan take jakadiya ta riƙo hannun Goggo ta zo da ita gaban mai martaba, wanda Umma mai babban ɗaki ta miƙa mata wata alkyabba mai ruwan zuma wacce take tashin ƙyalli. Su Umma na bayanta, mai martaba da kansa ya miƙe ya saka wa Goggo wannan alkyabbar a kanta. Fara ta ɗauki kabbara, nan da nan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe suka fara tashi. Sai kuma aka fara shela tare da kirari, an gaida mai gayya mai aiki, a gaida giwar mata, a gaida Gimbiya Suwaiba, shugabar matan adalin sarki, Allah ya taimake ki, Allah ya baki yawan rai. Haka suke ta faman faɗa. Umma kuwa sai faman guda take yi da juyi jin Goggo ta zama gimbiya kuma shugabar matan sarki gaba ɗaya. Nan da nan aka zaɓar mata bayi da fadawan da za su dinga kula da sashenta. Wuri fa ya hautsi ne, guda kawai ke tashi. Gimbiya Razina ita ce ta riƙo hannun Goggo, suka ɗaga wa mutane hannu suna dariya. Goggo ko hawayen farin ciki ne kawai ke zubar mata. Da kanta ta ƙarasa da ita kan wata kujerar alfarma da ke kusa da mai martaba ta zaunar da ita. Mai martaba ya ɗago yana kallanta yana mata murmushi. Su Madina da su Jabir banda hasken kamara baka ganin komai, domin ɗaukan hotuna kaɗai suke yi da bidiyo. Daga Goggo sai Gadanga wanda sarki da kansa ya naɗa masa rawanin Yarima Aliyu. Nan fa waje ya ƙara kaurewa da bushe-bushe da kiɗan tambarin sarakai. Aliyu ji yayi wani bambara kwai, shi yasa ya rungume mai martaba yana son ɓoye ƙwallarsa. Gaba ɗaya fadawa suka ɗauka. Allah ya taimaki magajin sarki wato Yarima Aliyu. An gaida mai martaba uban mazaje, kai ne uban Aliyu kuma kai ne baban Umar, uba kake ga Zafira da Safaratu, kuma gwarzo kake ga Gimbiya Suwaiba, ga ka bango ga Gimbiya Fasilatu, kuma miji kake ga Gimbiya Razina. Allah dai ya taimaki sarkin Agadas, Allah ya kare ka, sarkinmu na yau kuma sarkinmu a gobe da yardar Allah. Waje ya ɗauki surutun mutane da yabo ga sarki da iyalansa. Nan take mai martaba ya gabatar da Azima a matsayin surukarsa, kuma a wajen Gimbiya Razina ta saka mata alkyabbar zama sarauniya ƙwaya ɗaya tak a masarautar Tambar Buzu. Kai, abin fa ya ƙayatar, sai wanda ya gani. Su Jabir da Haisam abin fa ya matuƙar burge su. Haka suka koma gefe suna ba wa idonsu abinci. Mai martaba da iyalansa ba su tsaya sauran shagulgulan ba, suka koma cikin masarauta suka ci gaba da nasu bikin. Don haka ƙayataccen falon mai martaba aka baje ana cin abinci. Komai kake buƙata akwai shi a wajen. Duk kwaɗayinka sai dai ka haƙura. Daga waje kuwa bayi ne da al'ummar da ke masarauta suke raƙashewa, domin su ma wajen babu abin da babu. Mai martaba ya ce kowa a bar shi ya ci ya ƙoshi saboda yau ranar ta musamman ce.
Haka aka kwana ana shagali da murna. Kowa ya san sarki yana cikin farin ciki, kuma kowa ya fahimci Gimbiya Suwaiba tana da muhimmanci ga mai martaba sosai. Saboda an yi abin da ba a taɓa yi ba tun da ake a masarautar Tambar Buzu. Duk da sarki na kwatantawa, su Jabir kuwa suka saɓe suka bar Aliyu da iyayensa suna shan hira. Suko suka tasa 'yan matansu a gaba, wai sai sun yawata da su masarauta sun gani. To, da wannan damar kowa ya samu ya fallasa sirrin zuciyarsa. Shi Jabir Zafira ya ɗauka, shi kuwa Haisam ya ɗauki Safaratu. Kuma ga dukkan alamu kowace ta yi na'am da samun gwarzo kamar su. A can suka ci karo da su Madina, kowace da mazajensu su ma suna yawatawa a cikin masarautar cike da sha'awa da burgewa. Jin suke dama a can za su dawwama har abada, ai da sun ji daɗi. Ita ko Gimbiya Suwaiba tana ɓangaren su Umma ana ƙara gyara ta, domin yau za ta je turakar mai martaba, wanda Goggo ta so ta yi gaddama, amma Umma ta je ta faɗa wa kawu, nan ya zo da kansa ya yi ta mata faɗa, wai ita kunyar yara take yi, da an bari baƙi sun tafi. Allah sarki goggonmu ta gargajiya. Shigo Aliyu yana ɓangaren sa wanda aka ware masa, shi da gimbiyar tasa suna maƙale da juna ana fanshe bashin da aka ɗauka. Aliyu har mamakin Azima yake, ita kwata-kwata ba ta gajiya. Fahimtar da ya yi cewa cikin da ke jikinta ne ya sa hakan. Hakan ya sa ya yi bakam yana ƙara amfana tun da dama ce ta samu. Jakadiya ce ta zo da kanta ta tafi da Goggo turakar sarki, wacce Gimbiya Fasilatu ta ga wucewarsu, har sai da ta yi ƙwalla saboda tsabar baƙin ciki da kishi. Goggo duk kunya ta kama ta, wai kada wani ya ganta tsofai-tsofai da ita zuwa turakar sarki. Bata san cewa kowace a cikinsu tana maƙale da mijinta ba, marasa aure a cikinsu kuwa suna maƙale da 'yan matansu. Lokacin da jakadiya ta kai Goggo sashen mai martaba bai shigo ba, yana babban falonsa. Sai da gari ya waye sannan jakadiya ta fice. Mai martaba dama a ƙagare yake, jakadiya na sanar da shi ta kai Goggo turakarsa, da hanzar ya shigo cikin turakar yana fitar da annoran murmushi. Ko da ya shigo, Goggo na durƙushe a ƙasa cikin alkyabbarta, tsayawa yayi yana kallonta yana ƙara gode wa Allah. Kiranta yayi cikin nutsuwa sannan ya ƙarasa gare ta. Ganin ta ki ɗagowa ne ya sa ya zura hannu ya riƙo hannunta yana faɗin, "Tashi Suwaiba, tashi mu je mu nuna godiyarmu ga Allah da ya ƙara mallaka mana juna a karo na biyu." Da hannunsa ya tada ita, sannan ya cire mata alkyabbar yana kallonta. Goggo ko sai wani faman sinne kai take wai ta kunya. Sallah suka gabatar raka'a huɗu, sannan mai martaba ya shiga kwararo musu addu'a mai tsayi. Daga nan kar da dumar ya barta bata tashi ba. Sai da ya shayar da ita daga wata madara mai garɗe domin koyi da sunnar ma'aiki. Goggo tun tana jin kunya dole ta cire kunyar, domin dai ta ga alamun cewa mai martaba ya shirya ƙara'i. Sai gashi da kansa ya ɗauke ta zuwa makeken gadonsa wanda ya ji shimfiɗin alfarma. Mai sauraro, wannan karan fa abin na manya ne, sai dai kawai mu yi fatan Allah ya bar soyayya. Ko gari mai martaba ko zaman fada bai fito ba. Ita kanta Goggo ko guda bai gifta mata ba. An bar su kawai su murji amarcin su san ransu. Su Jabir kuwa su kaɗai suka kwana, don Aliyu rabansa da su tun jiya yana can maƙale da matarsa, shi ma ya samu dama yana damawa abinsa. Haka ma Umma tana tare da kawu, Baba Ade kaɗai ke sashen Umma mai babban ɗaki, hatta su Madina kowace na tare da mijinta da 'ya'yanta. Su Zafira kuwa tun safe aka ɗau wanka, suka saka bayi suka fara isa da kayan kare zuwa ɓangaren su Jabir, waɗanda suna ganin su kowanne ya fara jifan tasa da wani murmushi mai tsayawa ran masoya. Shi dai Umar ciki ya shige saboda ƙannan nasa su ma su sake da samarin nasu. Sati ɗaya cir suka kwashe a masarauta sannan suka yi haramar komawa domin kiran gaggawa da su Aliyu suka samu ana neman su a bariki domin an fara postin ɗinsu zuwa wajen da za su yi aikinsu. Shi yasa duk hankalinsu ya koma gida. Dukkaninsu suka yi shirin komawa har da kawu da su Umma. Gwaggo ce ta roki alfarma a bar mata Baba Ade su zauna tare. Nan take mai martaba ya saka baki ya roki Baba Aden don Allah ta zauna tare da su. To, ba ta ƙi ba, domin ba wanda ya ƙi jin daɗi da hutu. Domin yanzu Gimbiya Suwaiba ce ke faɗa a ji a wajen sarki. Mai martaba baya iya tsallake abin da take so, saboda so yake ya cike gurbin kuncin da ya sa ta a baya da farin ciki a yanzu. Shi yasa yake nuna mata soyayya kamar ya lashe ta. Hatta Gimbiya Razina wani lokacin takan ji kishi, balle yadda Umma mai babban ɗaki ke nuna kulawarta ƙarara ga Goggo. Gimbiya Fasilatu ko fitowa daga ɓangaren ta ba ta yi saboda tsabar kishi da baƙin ciki, domin yanzu duk cika bakin nan nata babu saboda ta dawo baya. Gimbiya Suwaiba ita ce mai waje, Haka dole ta nannaɗe kayanta ta bawa mai waje wajenta. Su Jabir ba su jira Aliyu ba, suka sanar da kawo sun ga iri. Kawo kuma bai yi nauyin baki ba, ya sanar da mai martaba, wanda ya ji farin ciki sosai, kuma nan take ya basu. Ya ce ko ma yaushe suke so a ɗaura auren su zo a ɗaura. Farin ciki a wajen su Jabir ba magana, har da yi wa Aliyu gwalo. Sheko yana musu dariyar ko yanzu kasuwa ta tashi ya san shike da riba. Azima kuwa a nan gwaggo ta ce a barta, tunda idan sun koma ba zama za su yi ba. Za a yi posting ɗinsu ne zuwa wani yanki da ake tashin hankali. Kuma ga ta da ciki, bai kamata a ce ta zauna ita kaɗai ba. Da hanzari mai martaba ya amince, ya ce a bar Azima a nan har su je su dawo. Azima da ta ji labari ta shiga halin damuwa sosai, duba da irin halin da take ciki. Yanzu ma abin ya yi sauƙi ba kamar da ba. Babu yadda za ta yi ne. Suna ji suna gani su kawo da Umma da su Anti Madina da Aliyu da Umar da Jabir da Haisam suka koma ƙasar Najeriya bayan sun yi rabuwar bankwana da gida. Domin a wannan tafiyar ba su da tabbacin za su dawo da rai ko akasin haka. Kuka kuwa su Azima sun yi shi, haka su Zafira. Gimbiya Fasilatu kuwa sai da mai martaba ya riƙe ta yadda ta kankame Umar tana kuka. Shi ko mai martaba ya bi su da addu'ar samun nasara. Ko babu komai yana alfahari da duka zaratan 'ya'yan nasa. Haka dai suka shiga jirgi suka koma Najeriya, zuciyoyinsu duka babu daɗi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take